Barkanmu da warhaka masu kallon mu. A kwanan nan ne muka samu labarin cewa an yada labarin mutuwar Fati Baffa Fage, wacce aka fi sani da Bararoji, kan cewa ta mutu. A yanzu haka Fati Baffa Fage, wacce aka fi sani da Bararoji, ta kawo mana ziyara. Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A kwanan nan an yada labaran cewa kin mutu. Shin da gasken kin mutu?
Domin da abinki, na mutu na zo gabanki yanzu in tsaya, na zo a matsayin fatalwa kenan.
Gaskiya ne.
To labarai ne kawai na maƙiya. Labarai ne na maƙiya, kin san shi maƙiyi baka iya mishi. To kuma ni abin da na sani a rayuwa ta duniya, dama dole kowane ɗan adam yana da masoyi, yana da maƙiyi.
Tabbas.
To hakika irin cikin maƙiyan ne aka samu wani ya fidda zakka ya fito ya nuna ƙiyayyarsa a zahiri.
Shine dalilin da yasa ake yada labarin kin mutu. So Hajiya Fati, wa kike tunanin wanda zai fara yada labarin kin mutu?
To ban iya tantance waye ba tsakani da Allah. Yanzu bayan da na ce miki, na ce maƙiyi ne, shi kuma maƙiyi ai baka sanin waye shi, a ina yake.
Gaskiya ne.
Wanda ka san shi wanda ya zo kusa da kai ne.
Haka ne.
Wanda bai zo kusa da kai ba ko baka san shi ba.
Gaskiya ne.
Don haka a wayewar garin Litinin da safe kenan, ina bacci sai ga labari ya watsa sararin duniya cewa an yi posting a Facebook ne ko a ina ne dai, sanin gaibi sai Allah, cewar na rasu.
Social media.
Ina bacci, ban ma tashi ni daga bacci ba, sai kanina wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi ya zo ya dinga buga gida. Yar uwata ta buɗe mai, sai take tambaye shi tayan mota ta ce ta sauka, sai ya ce wace tayan mota? An yada a Facebook na rasu. Ina bacci nan ne maza na duro, ina ɗauka waya na ga miss call ya fi guda 100. A ina fara amsa wayar farko da zan fara ɗaga, kawai sai na ji ana kuka. Me yake faruwa? Ai an ce na rasu. Fati ce? Sai na ce ni ce nake magana. To ai an ce kin rasu. Na ce to ni ban rasu ba, gani da raina da lafiya ta kuma ina numfashi.
To Hajiya Fati, shin an taɓa yada labarin kin mutu ko kuma wannan shine na farko?
To a zahirin gaskiya ni dai ban taɓa jin an yaɗa labarin na mutu ba, amma wasu a yau kenan ma kenan wata 'yar uwata ta ce wai ta taɓa ji an ce wai an burbuto na mutu. Na ce ni gaskiya ban taɓa ji ba, ban ma taɓa sanin wani labari a kaina na rasuwata ba sai yau.
To ko kin san meye dalilin da yake sa ake yada labaran mutuwar jarumai? Saboda za ki ga ai ba ke kaɗai aka yi wa hakan ba. Suna da yawa waɗanda za a yada a wane ya mutu, hatsari, kaza kaza.
To wallahi ba zan iya sanin dalili ba, saboda kafin ni an faɗi wajen mutum uku ko huɗu ma, da mata da maza, cewa sun rasu. To amma ba zan iya sanin meye dalilin yin haka ba, ko kuma shi wanda yake yaɗa wata nasara ce a gare shi, ko kuma wani samun kuɗi ne a gare shi. Kin ga ba za mu iya tantancewa.
Gaskiya ne. Ko dan ɗaukaka ma, kin san wani yana son ɗaukaka.
To wani yana so, maybe idan ya yi hakan in duniya ta ɗauka kamar yadda labari na ɗauka, shi kin ga ya ƙaru ko ya samu masoya ko ya yi. To ni dai na faɗa alhamdulillah, kuma ina ƙara maimaita a ko ina na je zan maimaita cewa alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Shi yana ganin yayi abu ne ko dan ya ɓata ni ko dan ya wani abu, ni kuma ina cewa alhamdulillah, na gode wa Allah subhanahu wataala, saboda a yanzu ne na gane ma ina da masoya.
Gaskiya ne.
Saboda daga ɗimbin duniya da na ganga jin waya ta ko ina, da masu zuwa gida da masu kuka, wallahi wani ma sai mi shi ni wani ma ina jin ya na san shi ya san ni, amma mun fi shekara 3 ban mi waya ba, amma dalilin wannan gashi birm ya bugo mun waya. To, kin
Shin yanzu da kin mutun da gaske, kina da wani buri ko in ce fata wanda kika so ki cika kafin ki mutu?
To ni dai wallahi ba da wani buri. Fata na da ba ni a kullun duniya in kasance a masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallama.
Kuma zuciyata a kullum ba ni da abin da nake roƙo illa in ƙara kusanci da annabi. Ni wallahi Allah kullum ko sujada na yi, abin da nake roƙo Allah kenan ya mini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina roƙon Allah ya ƙara mun kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma a ce ina cikin shauƙinsa. To ni alhamdulillah, ko yanzu na mutu wallahi ni na gode ma Allah, tunda ni dai na san zuciyata tana son manzon Allah, kuma iya wuya ina yawo na akan annabi nake yi. To wallahi ko yanzu na mutu
A tun da kika riƙe wannan ai shikenan.
To ni ba ni da wani buri da ya wuce in yi wannan, kuma alhamdulillah yanzu ina ta samun nasara.
Akan wannan abin da na sa a gaba.
To Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah.
Dan haka ina addu'a ga dukkanin 'yan uwana musulmai, Allah ya sa kowane musulmi zuciyarsa ta dawwama akan soyayyar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallama. Shin na san da aka yada labarin kin mutu, comment ɗin da ake yi, kin ji daɗin sa sosai?
Ai in gaya miki, ban san ma irin daɗin da zan kwatanta miki ba. Dalilin da yasa ce kenan na ce ni ban ma san ina da masoya ba sai yanzu, saboda duk wanda ya ɗau waya ya kira ni, zaki ji ya ce, "Ubangiji Allah ya ƙara miki tsawon kwana, Allah ya sa ki dace, Allah ya ɗaukaka ki, Allah ya miki jagora." Duk wanda ya bugo, kalmar da yake gaya min kenan. Idan an tashi sai ki ji to kawai da ma ba su san nan ba da suke cewa na mutu, to ai ca suke, "Allah ya ji kanki da rahama, Allah ya sa aljanna firdausi ce makomaki, Allah ya sa da ki da Annabi." To kin ga da ban mutum ba ma dai addu'an nan na same ta. Kuma ni shi yasa na ce na gode ma Allah, iya addu'ar da na samu yanzu a duniya, wallahi wallahi in mutuwa ma na yi, to ni ina tunanin cewa ita kaɗai ta ishe ni nasara a rayuwata.
Gaskiya ne. To yanzu a misali, duk da cewa kana tsarawa kanka abin da kake so, Allah kuma yana tsara ma. Shin tsawon wani shekaru kike so ki ƙara a duniya kafin ki mutu?
To Allah shi ke dai da yaran bawansa, kuma tun kafin ka zo duniya ko kuma tun zuwan ka duniya aka rubuta adadin kwanakin da za ka yi a duniya. In shekaru ne, in kwana ne, in yini ne, a rubuce suke a gun Allah tun da ka faɗo duniya. Don haka sai dai buri da kuma roƙo.
Haka ne dama.
Kin san ɗan adam shi a burinsa sai ya ce ina so in shekara 100 kaza, ina so in shekara 70, ina so in tsufan buri, to duka ana faɗan wannan. To amma ni dai ana burin idan Allah Ubangiji ya bani tsawon rai, in ya bani mai albarka, ni in kai shekara 200 ma ina so, amma ba mai albarka.
To yanzu daga ƙarshe, wani irin saƙo ne ga masoyanki?
To ni dai a hakikanin gaskiya babu abin da zan ce wa masoyana sai godiya. Duk wani masoyina da yake faɗin duniya, da wanda na sani da wanda ban sani ba, shine ake cewa da na fili da na ɓoye, ina masa fatan alkhairi, kuma ina godiya, ina godiya, ina godiya ga masoyana maza da mata, saboda sun nuna min ƙauna, sun nuna min soyayya 100%. Don haka ina godiyar Allah Ubangiji ya ƙara mana danƙon ƙauna, Allah kuma ya albarkaci al'amuranmu, ya albarkaci abubuwan da muka sa a gabanmu. A duk inda masoyana suke a faɗin duniya ina musu godiya. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Su ma maƙiyan na fa ban ƙi su ba, su ma ina musu fatan alkhairi, don maƙiyin kama ai ba za ka yi mai fatan tsiya ba. Ni maƙiyana ma wallahi ina musu fatan alkhairi, kuma ina roƙon Allah ya sa su gane cewa ƙiyayyen nan da suke yi ba ko wata aba ce mai tasiri ko fa'ida ba. Don haka ina roƙo ga dukkanin mutanen da suka ga wannan bidiyo na cewa na rasu da su janye maganar rasuwata. Ina nan da lafiyata da ƙoshin lafiya da numfashi na. Magana hatsari ma ƙarya ce, babu ita. Ni ban ma yi wani hatsari ba. Kuma ina addu'ar in Allah ya yi duniya dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mu da rabo akan kwalta a cikin gidajen mazajen mu, za mu mutu cikin sirri albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara danƙon soyayya. Na gode.
To masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna da Hajiya Fati Baffa Fage, wacce aka fi sani da Bararoji, saboda kyan zuciyarta ma hatta maƙiyanta tana musu fatan alkhairi, kuma zancen mutuwarta ƙarya ne saboda ta ƙaryata da kanta, kuma ga ni ga ita yanzu haka. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media tare da ni Zulaihat Ibrahim.
Sirrinsu, sirrinsu.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Ɗorai. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu ta Kano.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sirrinsu Media sun wuce gaban turare, sun zaga nahiya, sun shige sahun ƙwararre. Sirrinsu Media kunka da duka gayya, birni da ƙauyuka, an gan ku har baraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrinsu Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki, sirrin su muke ta kalla. Ingancin su da sirri, ku zo ba ku yin nadama. Kane wadda da su labarin za ku sama. Siyasa a yau a sirrinsu za ku sama. Gari ya waye a sirrinsu za ku sama. Daga kun shigo sirrinsu ba na dama.
Sunana Nafisat Salisu daga kamfanin Sirrinsu Media.
Sunana Maryam Muhammad Adam, wadda aka fi sani da ɗan garin nan. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Sunana Zulayat Ibrahim daga kamfanin Sirrinsu Media.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta, sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari, za mu bankaɗo sirrinsu.